Harsashe na soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, haka ma masu wuyar magana zance na ba shirme ne ba. Ce kuce da ake kan soyayya ba kima ba.
Matsayi da gaskiya kan soyayya ba ƙarya ne ba.
A so da ƙaunar juna zan so a cikin tausaya mun, mai wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba.
A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
A so da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige min ruhina.
Khalid, Khalid,
Kare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu shi ilimi baya karewa. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu Khalid masoyi ka daina kuka. Faɗin ma na zo na daura na yau salatin annabi na. Ali wa sahabul baiti na sa ina ta murna. Tushen ilimin zamantakewa ya samu kadar kwaso da juna. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Kare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za tunani. Tashi ka je nema za ka samu Khalid masoyi na karkaji komai.
Mai girma mai shari'a, wannan mamaciya da muka duba ta, mun samu raunuka da yawa a jikinta. Wannan raunuka na alamun duka ne, tsananin duka. Saboda haka wannan duka na tabbatar daga mijinta ne, kuma mutuwan nan tata mijinta ne sanadiya. Mai girma mai shari'a.
Mai girma mai shari'a, sunana Inspector Goje. Akwai lokacin da ta zo ta kawo min ƙaran mijinta ya mata dukan tsiya, kuma bisa ga dukkan alamu in ka ganta a jigace take. Nan ne ta nemi cewa lalle sai dai mu kashe auren da yake tsakaninsu, wanda na fito na gaya mata cewa a'a, mu ba mu da wannan damar na kashe aure, sai dai mu je kotu. Daga ƙarshe ta nuna to ai bayan duka ma da yake mata akwai zarginta da yake yi cewa tana yawan fita.
Ya mai shari'a, ƙarya suke yi, wayannan mutane ba mutanen kirki ba ne. Ya mai shari'a, ba abin da ya taɓa shiga tsakanin Khalid da matarsa.
Iya abin da na sani kenan, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai shari'a, sunana Sanata Ado Washari. Khalid yaron gidana ne, amma a fahimta na na lura ba sa zaman lafiya dama da matarsa. Don ya taɓa kawo min ƙara akan ina zarginta. Na ce ya yi haƙuri, saboda zargi sai ka tabbatar kafin ka yi amfani da shi. Zargin kuma da yake mata, tana ɗan fita ba tare da saninsa ba, tana ɗan abubuwa irin na mata nasu a waje. Kwatsam ina zaune sai na ji an ce ya kashe ta. Abin ya mun ciwo, saboda na ba shi shawara ya ƙi yarda da shawarata. Ya mai girma mai shari'a, iya abin da na sani kenan. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu ta hukunta wannan bawan Allah wanda duk mai hali irin nasa ba zai sha'awan aikata irin wannan mummunan ta'asa ba. Na gode.
Khalid, ka yadda da zargin da ake maka?
Ya kai shiru, ka yi magana mana. Ta, bisa tuhumar da ake maka, kotu ta yarda da duk hujjojin da aka kawo mata, tunda ka kasa kare kanka. Saboda haka, Malam Khalid, kana ji? Kotu ta yanke maka hukuncin shekara 25 a gidan yari.
Sadiq, ina so ka riƙe amanar da zan baka. Ka kula da ɗana Hamza. Ina so ka yi mishi tarbiyyar da zan gaya maka yanzu. Ina so ya taso da ƙunar rai. Ya kasance ba mai haƙuri ba. Ya kasance ba shi da tausayi. Yadda zai iya ɗaukar fansar abin da aka yi wa mahaifiyarsa. In dai har ka ɗauke ni a matsayin abokinka kuma za ka taimake ni, abin da kawai za ka yi min kenan. Saboda ƙarshenta nan da shekara 25 na fito, ba ni da ƙarfin da zan iya ɗaukar fansa da kaina. Amma in ya taso cikin irin wannan hali, zai iya ɗaukar fansa da kanshi.
Ba komai Khalid. Aminantaka mai ƙarfi da alƙawari da ke tsakanina da kai. In Allah da zan cika wannan alƙawari da na ɗauka tsakanina da kai akan wannan yaro. Kuma in Allah yadda burinka zai cika. Duk irin tarbiyyar da kake so in ba wannan yaro, da taimakon Allah zan ba shi. Wannan duniya ta kasance azzalumar duniya wadda azzalumai suka yi yawa a cikinta. Ka haƙuri. Allah ya samu dace. Hamza, kana ji na? Idan na ka tafi makaranta na zo ɗaukan ka da rana, antinka ta ce min kayi wasa ko kayi rigima da wani, ka san Allah sai na zane ka. Ka fahimce ni? Bismillah. Sha ruwan ɗumi ko? Daɗi. Sha ko? Sha mana, karɓi. Ko ka ƙoshi ne? To. A'a. To ai ga littafin kama na manta. Mu je kar mai latti ko? Yo Hamza na. Allah ya raya ka Hamza. Allah ya raya ka Hamza. Mu je? Wa. Hamza. Hamza. Zo mu zauna. Bismillah. Hamza. Cire hannu a baki, cire hannu a baki. Kana ji na? Abinda nake so in gaya maka tun yanzu. Duk duniyan nan baka da kowa da ya wuce ni mahaifinka. Ba ni da wani cikar buri a rayuwata illa in ga ka girma cikin inganci, kuma ya zama da ka zama mutumin Allah a rayuwarka. Duk abin da zai zo cikin rayuwarka matuƙar ba zai kyautata maka ya kyautata wa al'umma ba, To ka bar shi, kuma na roƙon Allah ya sa ka bar shi. Shi isa na damu na sa son kai karatu, saboda karatu shine bambancin ɗan adam da dabba. Ka gani? An ku ce take kira na, ina ganin kayi ƙoƙari kenan. Rike. Jiya a nan muka kwana ko? To, mu maimaita na jiya sannan mu ƙara ko? Ko? Ko Hamza na? Menene wannan? Ka ce C. Ka ce C. Faɗi mana. Hamza. Hamza. Ba ka faɗa ba? Hamza. Ka ce C. Ko sai na saya ma chocolate? In siyo maka chocolate? To ba damuwa. Mu je mu siyo chocolate. Ko? Mu je in cire maka uniform mu je supermarket. Mu je? Sarki. Allah ya maka albarka. Mu je. Abinci? Ai abinci na gama shirya shi kawai da kawai. Bismillah mu je ka ci.
Ba magana abinci nake ma ba. Ina kayan aiki na.
Kayan aiki? Khalid, ya kamata ka fara tunanin barin wannan manufa ta haka ta zuci ta cewa sai ka ɗauki fansa akan abin da ya faru a baya. Kar ka manta ka shiga cikin wannan ƙangi ba don komai ba saboda kasancewarka baka da karatu. To amma yanzu zamani ya canja. Batun ɗaukan fansa kai haƙuri, mutanen da suka yi maka wannan ta'asan sun maka nisa. Sun sami manyan-manyan mukamai wanda yanzu neman su ma a gurinka aiki ne.
Dakata! Ban tambaye ka shawara kan inda zan gansu ba. Babu wanda ya kai majinyaci sanin inda yake mai zafi. Yadda zan nemo su matsala ta ce ba taka ba.
Gaskiya ne.
Ya batun alƙawarin akan ɗana.
Ba komai Khalid. Aminantaka mai ƙarfi da alƙawari da ke tsakanina da kai. In Allah da zan cika wannan alƙawari da na ɗauka tsakanina da kai akan wannan yaro. Alƙawarinmu ɗanka yanzu ba abin da yake yi illa yaƙar mayagun mutane.
Ka ci amanata. Ka cuce ni. Ka sa ɗana a aikin ɗan sanda. Ka manta tsakanina da ɗan sanda. Sai dai gaba. An ci mutuncin matata sanadiyar ɗan sanda. Kuma da ɗan sanda aka haɗa baki aka tura ni gidan waƙafi.
Sai da na shekara 25. Baka kyauta mun ba.
Khalid, ka yi haƙuri. Na canja ra'ayi ne ba don komai ba, sai don kasancewar ba na son Hamza ya tsinci kansa a bisa yanayin yadda kai ka kasance a baya. Na ilmantar da shi, na sa shi a aikin ɗan sanda don ya amfani al'umma ne. Kaga kuwa jahilci ba zai amfanar da shi ba, kamar yadda kai ka tsinci kanka a baya.
Me ka ce mishi akan iyayensa?
Wallahi ban gaya mishi komai ba. Ban gaya mishi komai ba.
Bai taɓa tambayar ka mahaifiyar shi ba?
Ya tambaye ni.
Me ka ce mishi game da ita?
Faɗa mishi ne mahaifiyar shi ta rasu sanadiyar ciwon zuciya.
Baka gaya mai mahaifinsa yana gidan wakafi ba?
Ni ba abin da na gaya masa dangane da mahaifinsa, ni illa iyaka abin da kawai na nuna masa, ni ne mahaifinsa. Na nuna masa ni ne mahaifinsa. Babban dalilin da ya sa na yi haka kuwa, lokacin da ya tashi zai fara magana, ba abin da ya fara fitowa daga bakinsa sai ya kira ni baba. Daga wannan lokaci sansa ya tsananta a zuciyata. Na ga ba abin da zai hana ban kyautata wa rayuwarsa ba. Amma yanzu lokaci ya yi da zai san wane ne mahaifinsa. Amma ina roƙonka dan Allah, dan Allah, dan Allah, kada ka raba ni da shi. Na shaƙu da shi. Soyayyarsa ta shiga cikin zuciyata. Ka taimake ni.
Ka bakanta min rai. Baka kyauta min ba. Ka samun duhu a cikin zuciyata. Amma kai yanzu kana so in haskaka ma zuciyarka. Shikenan, ba komai. Ba ni bindigata.
Khalid.
Ba ni bindigata. Kaji. Na bar maka ɗan. Amma daga yau har duniya ta naɗe, ba ni ba kai da shi gaba ɗaya.
Khalid. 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 Ka tsaya ɗan kai dawo mana. Ya kusa dawowa, sai ku gana da shi.
Kar ka sake gaya min wannan maganar. In ka sake gaya min irin wannan maganar, zan wuce a kanka da kuma ɗana, a ɗanka, tunda na bar maka shi yanzu. Kar ka manta, har yanzu ina da sauran ƙarfi da zan iya ɗaukar fansa da kaina.
Wa alaikum salam.
Baba, na gajiya.
Lafiya, ka dawo?
Na dawo.
Ya aiki?
Lafiya lau. Wannan kuma mayafin waye?
Ya ka cika tambaya ne haka? Wannan mayafin wani abokina ne. Ya zo mun ɗan tattauna da shi sai ya manta ya tafi. Amma na tabbata gobe zai zo ya karɓi kayan shi.
To, bari in shiga ciki.
Soyayya sun nuna ba ƙarya ce ba, haka ma masu wuyar magana zance na ba shirme ne ba. Ce kuce da ake kan soyayya ba kima ba.
Matsayi da gaskiya kan soyayya ba ƙarya ne ba.
A so da ƙaunar juna zan so a cikin tausaya mun, kuma wuya da daɗi ni da ke a ce ba za mu rabe ba.
A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Asalam da sallama na zo gunki ni ba da yaudara ba, har sashe na nuni don soyayya ba ƙarya ce ba. Zarar bunu maganar ilimi jahili bai gane ba, sannu sannu ba ta hana rana zuwa sai mai duba.
A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Zo mu zauna tamkar zo mu saba ne ɗan baba, zamantakewar juna kai sai haƙuri in dai mun duba. Fashi da kai ne a soyayya tabbas ba za na iya ba, da zuciya ta amince da kai ba za ta ce maka a'a ba. A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Assalamu alaikum. Dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikum halikum.
Aiko kare ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani.
Show me the spot. Where is it? Dig out.
Kai haƙuri mana.
Dig it out.
Kai haƙuri mana.
Look, I'm asking you to dig it out.
Kai haƙuri mana. Kai haƙuri mana. Kai haƙuri mana.
Will you dig?
Shi mai nema yana tare da samu.
Kai haƙuri mana.
Khalid masoyi ka daina kuka.
Wato kin gane wani abu ne? Kin ga yanzu ɗana ya kusa zuwa. In wannan ɗan ya zo lafiya, kika haife shi lafiya, ai zan matuƙar son shi fiye da kike zato.
Ɗana ya kusan zuwa. Kai shi kenan, kai namiji za a haifa? Ko wa ya ce maka namiji zan haifa?
Ai saboda yadda kike matuƙar so na, na san cewa za ki haifo mai kamata.
To shi kenan na ji. Naji zai kama da kai. Ni ma ai zai kama da ni ta wani gefen.
Ta wace hanya kenan?
Turanci mana.
Ta biki zauna ba. Kafin ya girma, ai na masifa iya turanci ni ma. Sai dai ki ga wata ran kawai ni da shi muna yi.
Da na fi kowa farin cikin haka.
Hey, young man. Will you keep quiet? Let's have peace here. Hey, old man. Will you mind your business? Because this is none of your business. I should be telling you this. I've been watching you for the past few minutes. If someone has buried something here, why are you disturbing the peace of other people? Old man, I'm respecting your old age. Do you know who I am? Respecting my age. Respect should not be in age only. It should be in deeds. Look, if you don't keep out of this, I'm going to get you arrested. Do you understand?
Hey, officer, stop. Don't arrest him. I'm a lawyer. If you arrest him, I will sue you to court.
Let him be. Calm down. He's speaking in the spirit of his youths. I'll explain to him.
It. Let's go. Move!
So da ƙauna da amana zuciya tana san lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Komai tsiyar ɗan tsako ba za ya haike wa ɗan shaho ba. Duk wata kowa ta kare a gaban kura san ba zai iya ba. Dungo mugun ciwo ai dole a bar ni da ke yar baba. Farar tumfafiya diyar sarki na zo in gaida yar babba.
So da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana san lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
To kai, Allah ya gafarta malam, ya za a yi mu gane abin da kake faɗa?
Eh to, a gaskiya bawan Allah nan ya zo ya same ni a ƙofar masallaci ne kuma da duku-duku. Sa'an nan bayanin da ya min gabaki ɗaya bai gaya min gashi wane ne ba ko kuma wance ne ba. Sannan kuma ina mishi magana ma ban ƙarasa ba, sai na kawai ya juya ya tafi.
Kuma gashi ka ce baka san fuskar shi ba, kuma ba za ka gane wanda za a kashe ba. Baka san wanda za a kashe ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Abin da ya sa ka ga na zo nan ina wannan bayanin saboda kishin ƙasa na ne. Duk abin da zai cuci ƙasa ta ba zan so ba. Shi sa na zo in bayyana saboda a san matakin da za a ɗauka, amma ni ba zan iya gane kowaye ba.
Gaskiya wannan kamar kama bakin muzuru na cikin duhu.
Gaskiya wannan magana ba za ta yi ba, a watsar da wannan ƙara.
Wannan maganan banza ne.
Mai girma kwamishina, ni abin da nake tunani shine me zai hana tun daga abin da malam ya zo da shi a buga wannan abin a jarida. In wannan criminal ɗin ya karanta zai yi yunkurin kawo mai farmaki. To a ƙoƙarin yin haka mu kuma sai mu ɗana mai tarko mu kama shi. Ko ya ku gani?
Haka ne Hamza, ina gani ya kamata mu gwada haka.
Wani information ka samo mana ne wanda kake gaya wa jiniya?
Eh, a ba da ma na ganin su abubuwa eh.
Ka sa abin da ya faru? Duk mutumin da ya da shi a tsaye da shi a caji shi.
Akwai abubuwa da gani yasa zan kira ka, zan kira ka, zan kira ka yasa zan kira ka, zan kira ka.
Hello, hello, Charlie speaking, Charlie speaking. Eh, ina jinka. Akwai wani motsi? To ku kasance cikin alert. Eh, over and out. Okay, sir.
Na san cewa Sanata Kushere ya cuce ka, amma ka yi haƙuri. Ni zan taimake ka, ka yarda da ni. Ka ji ko? Yanzu wannan takardar ka rubuta statement ɗinka gaba ɗaya a jiki.
Ai, ban iya rubutu ba.
Eh? Baka iya rubutu ba?
Yanzu ka sa hannu. In ya so in ka sa hannu, ni duk abin da ya dace na statement zan rubuta maka shi. Ka sa mana hannu, ni zan rubuta maka. Yawwa. Kana ji ko? Kai haƙuri. Sanata Ushere ya cuce ka. Ya zalunce ka. Amma ni zan taimake ka.
Officer, kai ta da maganar jahilin nan fa.
Kana ji na?
Jahili ne bai san komai ba fa.
Ji mana. Mun samu hujjar da muke nema. Da wannan abin ya wuce. Ina kake? Zo ka kwance shi. A kwance shi? Kwance shi. Khalid!
Ka gane ni? Ai na ɗauka ba za ka gane ni ba da.
Na gane ka, Khalid.
Ina zaman zaman lafiyata da kyakkyawan matata da yarona da haɗin bakinka aka zalunce ni.
Khalid, kai haƙuri. Na yi nadamar abin da ya faru. Na canja rayuwata. Yanzu ba kamar yadda ka san ni da ba ne.
Ba zan kashe ka da hannuna ba, duk da dai ina da damar yin haka. Amma wani ofisa zai zo mai riƙon amana mai gaskiya, shi zai kashe ka. Hawayen da na gani a idonka ya sa na tausaya maka. Amma kar ka manta, na ɓata shekara ɗaya ɗaya har 25 ina kukan jini.
To yanzu kin san me za a yi? Sai ba ni aron wanki. Yawwa, tana ringin. Ki ce mishi na accident, ina kwance, na suma, ban san inda nake ba.
Hello? Ya aka yi?
Ai muna tare da Umaira, mun yi accident a hanya.
Accident?
Ta suma ba yanda take, na gaya maka. Kana ina ne? Ka zo da sauri sauri.
Kuna ina?
Ki ce mishi ba a kai ni asibiti ba, ina nan kan titi.
Ok, mun yi accident da ita, ta suma fa. Tana kan titi ne ma fa, ba a kai ta asibiti ba.
Ke, kar ki mun wasa da hankali mana. Ya zaki mun haka? Ba ki san ina bakin aiki ba ne? Kuma kin san muhimmancin abin da yake gabana yanzu? Ina fa jin muryar ƙawarki fa a background, ina jin abin da take faɗa. Look, kin gane? An jima kawai ma haɗu because I'm very busy yanzu kuma abin da nake is very important.
Ya kashe waya. Na ƙara na.
Share kawai.
Ka saurare ni ka ji. Za a iya yafewa maƙiyi, amma ba a yafewa azzalumi.
A gaskiya da ina alfahari da kai. Har ina alfahari da kai, ina gorantawa sauran senior officers don su yi koyi da kai. Amma ban san za ka yi sakaci haka ba. Hamza, ka ce kai ka fara shiga control room ɗin nan. Kai ka buɗe ƙofar. Me yasa baka buɗe wayarka ba domin ka ɗauki maganar da suke yi har sai da ya kashe wannan mutumin?
Allah ka yi haƙuri. Ni na san ni ba ka da daban matsalar da
Ba komai sai da safe.
Kai wannan tsohon ya sami access zuwa wurin DSP?
Wato sa lokacin da ya zo sai ce na da wani information da yake so ya ba wa DSP. Na yi da shi lalle ya gaya min information ɗin, sai ce gaskiya information ɗin is confidential, sai tsakanin shi da DSP sannan zai gaya mai. To ni kuma da lura cewa dattijo ne kuma yana da alamun gaskiya, sai na mishi izini ya shiga. To bayan ya shiga, amma ko wata hikima da na yi, sai na kunna na'urar da zan riƙa jin duk abin da suke tattaunawa tsakaninsu. To kafin in je control room in kunna in ji abin da suke faɗa ɗin, sai wani abu ya ɗan ɗauke min hankali. To ana cin haka ne, bayan na gama ina zuwa control room sai labari ya iso cewa ai ga halin da ake ciki, an rataye DSP.
To, wannan tsohon shine Khalid.
Shine Khalid.
A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun, komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Cece kuce maganar banza ne akan ka ba zan ɗauka ba. Komai wuya komai daɗi alƙawarin ka ba zan yarda ba. Ruhin jikina na ƙaunar ka kuma dan ba zai daina ba. A tafau barfa ne na yo girshewa ka wallawalniya ba. A so da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun. Komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina. Burina mai aure murayi sunnar manzo babba.
Falalar auren soyayya zama da ke ba za mu rabe ba.
Dare da rana mai ta salatin manzon Allah babba. Allahumma salli ala gada manzo na babba.
So da ƙaunar juna zan so a ce ka tausaya mun. Komai wuya da daɗi ni da kai a ce ba za mu rabe ba.
So da ƙauna da amana zuciya tana son lallashi, kawalwalniyar soyayya ta shige mini ruhina.
Hey, young man, will you keep quiet? Let's have peace here. Hey, old man, will you mind your business? Because this is none of your business. I should be telling you this. I've been watching you for the past few minutes. If someone has buried something here, why are you disturbing the peace of other people? Salamu alaikum. Ranka da barka.
SP Hamza.
Wato wani fayil da muka samu akan Khalid. Fayil ne na hukuncin da kotu ta yanke mai shekara 25 da suka wuce. To kuma da muka yi bincike sai muka ga cewa akwai mutum uku wanda suka ba da shaida akan shi kafin a yi hukuncin. Mutum uku nan kuma su ne Senator Oshere, DSP Goje da kuma Dr. Lukman. Suna kyautata kamar su ne mutum ukun da yake ikirarin zai kashe.
Yanzu na fahimce ka. SP Hamza da Sanata Ado Shiri da DSP Goje da Dr. Lukman, su wannan mutum yake so ya kai hari. To, Sanata Ado Shere ya tafi America. Ina expecting ɗin shi nan da kwana 19. Saboda haka da ni Muhammad ML dan Usmanu, kwamishinan 'yan sandan jihar nan, da kai SP Hamza zakaran gwajin dafi, da kai da yaranka, da hakki ne ya rataya a wuyan yanzu mu tabbatar da mun tanadi matakan tsaro domin mu karɓe su tun daga airport har zuwa inda za mu tsaya da su masaukinsu, domin mu tabbatar da kariyar lafiya a kansu.
Gaskiya Hamza kun yi kama. Da a ce za ka so ba, da a ce kun yi kama.
Kai rufe min baki, ba na son magana banza. Je ka ajiye shi.
Masu sauraro, ana tare da shahararren gidan talabijin ɗin nan ne na Premier wanda zai watsa labaran duniya, za kuma sauraro daga ko'ina kuke cikin duniya. Mai karanta wannan labarai shine Sadiq Muhammad. A kundin labaran yau yana ɗauke da mashahurin labarin shahararren ɗan ta'addan nan wanda ya addabi ƙasa ta kowane sassa da aikin ta'addanci mai suna Khalid. Jami'an tsaro sun binciko inda wannan shahararren ɗan ta'adda yake a ɓoye, kuma an watsa isassun jami'an tsaro domin nemo shi da kuma samo shi don fuskantar hukuma. Sannan kuma a wasanmu na a dandalinmu na wasanni za ku ji labarin cewa jiya ne Manchester United ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Chelsea da ci 3-1 a wasan share fage na Champions League.
Ina da appointment da likita ne, zan gan shi.
Ok, ka je can ka zauna, wa'incan ma jiran su suke yi.
To.
Good morning. Morning. Wani patient ne ya zo na farko? Okay, ya biyo ni office. Hello.
Hello, doctor.
Inspector.
A maza maza ka fito da Allah ka same ni a waje, akwai security report kan gurin nan.
Ana fitowa yanzu ko? Eh, ina zuwa. I'm coming. Ana fitowa.
Baiwar Allah, ba a fakin a nan.
Eh?
Ba a fakin a nan saboda wasu dalilai.
Ka san ko me kake faɗa? Ka san ko ni ƴar wace ce a garin nan? To bari ka ji in gaya maka. Babana shine CP na garin nan. Ka san me meaning din CP?
Ban sani ba.
Commissioner of Police. Saboda haka mai da hankalinka. Duk abin da na ga dama shi zan yi a garin nan. Kana ji na ko?
Hamza, karɓa ka amsa.